Kanun labaran duniyar. Gwamnatin Najeriya ta sanar da kulle yarjejeniyar ma'adanai da Afirka ta Kudu a wani yunƙuri na ƙarfafa tattalin arzikinta a fannin bayan man fetur da ta dogara da shi. A jamhuriyar Nijar, shugaban ƙasar Abdulrahman Tchiani ya kori wasu ministoci tare da naɗa wasu a wani garan bawul a gwamnatinsa. Za ku ji yadda a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Amurka ke ƙara ƙaimi wurin shiga yarjejeniyar haƙar ma'adanai. Ƙasar Amurka ta yi barazanar ficewa daga tattaunawar zaman lafiya kan yaƙin da ake gwabzawa tsakanin Rasha da Ukraine. To ga labaran bi da bi. Gwamnatin Najeriya ta sanar da kulle yarjejeniyar ma'adanai da Afirka ta Kudu a wani yunƙuri na ƙarfafa tattalin arzikinta a fannin bayan na man fetur wato da ta dogara da shi. An rattaba hannu kan yarjejeniyar ne a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, a wani zama da ministan ma'adanai da albarkatun ƙasar Dele Alake da takwaransa na Afirka ta Kudu Gwede Mantashe. Najeriya ta zabtare tallafin da take bayarwa na wutar lantarki da kashi 35 bayan ƙarin wutar kuɗin wutar a shekarar ta gabata. Ministan lantarki na ƙasar Adebayo Adelabu ne ya sanar da haka a ranar Alhamis, kuma matakin zai sanya masu amfani da wutar lantarki da yawa da kamfanoni su biya kuɗi mai tarin yawa. Shugaban jamhuriyar Nijar Abdulrahman Tchiani ya yi garan bawul ga kunshin gwamnatinsa a daren jiya, inda ya kori wasu ministoci tare da canzawa wasu ma'aikatu, sannan kuma ya naɗa wasu sabbi a wato a ƙasar. Daga cikin waɗanda garan bawul ɗin ya shafa akwai shugaban hukumar aikin haji Ben Sala da shugaban majalisar matasa ta ƙasa Sidi Muhammad da Abdullahi Sa'idu. Sai dai har yanzu akwai ƙarancin mata a cikin gwamnatin, wato su biyar daga ciki wato ministoci 25. Shugaban Amurka Donald Trump da babban ɗan kasuwa a ƙasar Eric Prince sun amince su taimakawa Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo wurin tsare wuraren haƙar ma'adanai tare da kula da su. Wasu majiyoyi da ke kusa da jami'an tsaro masu zaman kansu da gwamnatin ƙasar sun tabbatar da wannan batu. An cimma wannan matsaya ne domin samun kuɗin shiga mai yawa a wato daga fannin da ke fama da 'yan sumoga da cin hanci da rashawa. A ƙasar Sudan, mayaƙan RSF sun sake ƙaddamar da wani farmaki tun a ranar Laraba kan birnin Alfashir, abin da ya yi sanadin mutuwar fararen hula kusan 60 da kuma raunata gwamman jama'a. RSF sun kai farmaki ga gidaje ta hanyar amfani da makaman atilari, sai dai sojin Sudan sun tabbatar da kashe mayaƙan RSF da wato yawa a yayin gumurzun. Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta zargi gwamnatin Tunisia da ɗaure mutane ba bisa ƙa'ida ba tare da take haƙƙin jama'a. Ƙungiyar ta ce binciken da ta ya gano tun shekarar 2021 da Kais Sa'id ya karɓi mulki, hukumomin ƙasar suka fara wato suka ƙara ƙaimi wurin ɗaure mutane babu ji ba gani. Shugaban Amurka Donald Trump zai fice daga yunkurin tattaunawa ko kuma tattaunawar da yake yi ta cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Rasha da Ukraine nan da 'yan kwanaki, sai dai idan ya hango tabbacin za a cimma yarjejeniyar ba tare da wani jinkiri ba, kamar yadda sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya bayyana. Wasu majiyoyi na EU sun shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa kalaman na Rubio na da nasaba ne da yadda Amurka ta nuna rashin jin daɗi kan yadda Rasha ta kau da kai wajen kawo ƙarshen yaƙin. Kyiv ta ce za ta kammala tattaunawa da Washington a mako mai zuwa kan cimma yarjejeniyar ma'adanai, abin da hukumomin Ukraine ke ganin zai ƙara yawan tallafin da Amurka ke baiwa ƙasar a yaƙin da take gwabzawa da Rasha. Duk da ba a kammala amincewa da sharɗin da ke cikin yarjejeniyar ba, Amurka na wato tana da kyakkyawan fatan shiga harkar ta haƙar ma'adanai a Ukraine a matsayin biyan bashin tallafin soji da ta baiwa ƙasar shekaru 3 da suka wuce. A yammacin Alhamis ne dai Amurka da Ukraine suka sanya hannu kan amincewa da karkare yarjejeniyar.
Shugaban Amurka Donald Trump ya nuna ƙwarin gwiwarsa kan kawo ƙarshen yaƙin tattalin arziki da ke tsakanin ƙasar shi da China da ya gaza, wato da ya girgiza tattalin arzikin duniya a baya-bayan nan. Sai dai shugaban ya nuna za a jinkirta yarjejeniyar ƙasashen dangane da makomar shafin nan nasa da zumunta TikTok. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na Radio France International. To tuni Shamsiya Haruna ta shigo da labaran tattalin arziki da kasuwanci. Barka da shigowa, Shamsiya.
Barka da aiki na Madubi. Bari mu faro da batun Afirka ta Kudu, wato ministan kuɗi na ƙasar ne ce rashin ƙarin haraji da ya fuskanci tasgaro zai haifar da mummunar illa ga harkokin kuɗi na ƙasar bayan takun saƙa da aka samu kan shirin samar da harajin na haɗin gwiwa tsakanin gwamnati. An dai samu rashin fahimtar juna tsakanin manyan jam'iyyu biyu na gwamnatin haɗin gwiwa, wato African National Congress da Democratic Alliance, kan ƙudurin ƙara yawan kuɗin harajin VAT da ƙasar, wato da ƙasa da kashi 1 a ranar 1 ga watan Mayu, da kuma ƙasa da kashi 1 da ake shirin aiwatar da shi ko kuma ƙaƙabawa 'yan ƙasar a shekara mai zuwa. To shi dai ministan yana ganin idan har wato wannan rashin fahimta da aka samu har ya kai ga zuwa gaban kotu, wanda kotu ta dakatar da shi wannan shiri, wanda shi ministan
Ƙasashe ne suna ta ƙoƙarin faɗaɗa hanyoyin samun kuɗin shiga
haraji ta ɓangaren haraji, wanda kuma ana ganin shi ba zai rasa nasaba Akan 'yan ƙasashe.
yana karewa kuma akan 'yan ƙasashen.
To na Madobi, bankin bayar da lamuni na duniya IMF ya cimma wani mataki da hukumomin Tanzania da idan har ya samu karɓuwa zai kasance tsanin da ƙasar da ke gabashin Afirka za ta samu dala miliyan 441 domin warware wasu matsalolin tattalin arziki da take fama da su. A nan babban bankin ƙasar Masar ya rage kuɗin ruwa da kaso 225 a ranar Alhamis, matakin farko da aka gani daga bankin cikin sama da shekaru 5, yana mai cewa raguwar hauhawar farashin kayayyaki ya buɗe hanyar ƙara rage kuɗin ruwa da ake sanyawa abokan hulɗa a nan gaba. Bankin ya rage yawan lamuni zuwa kashi 26, sannan ya rage adadin da yake tsakura a jikin masu ajiya zuwa kashi 25. Ana sa ran CD na ƙasar Ghana zai ƙara farfadowa kan dalar Amurka a cikin mako mai zuwa. Yayin da ake ganin kwacha na Zambia darajarsa na karyewa, inda kuma masana tattalin arziki ke hasashen cewa kuɗin shilin na Kenya da naira ta Najeriya da kuma shilin na Uganda Take karyewa,
darajar shi ce take karyewa yayin da Ghana kuma CD zai farfaɗo.
Zai farfaɗo, amma ba a mako mai zuwa.
Ita kanta dala kin ga a baya bayan na ta dan gamu da koma baya kan euro.
Ka san saboda matakin da shugaban Amurka Donald Trump ya ɗauka na lafta harajin nan, shi ake ganin ya shafi dala. To an yi hasashen cewa nairar Najeriya za ta ƙara farfadowa yayin da babban bankin ƙasar shi kuma ke ci gaba da ƙara ƙaimi wajen warware buƙatar masu zuba jari daga ƙasashen waje yayin da ake ci gaba da samun taɓarɓarewar harajin kasuwanci. To na gode sosai.
RFI.
Yau Juma'a mabiya addinin Kirista a faɗin duniya ke bikin Good Friday, wato Juma'a mai kyau, ranar da suka sadaukar domin tunawa da Yesu Almasihu. Wakilinmu a Abuja Ismail Karatu na ɗauke da rahoto a kai.
Wannan dai rana ce da ke da matuƙar muhimmanci ga kowane mabiyin addinin Kirista a duniya, kuma na faɗowa ne cikin makon ƙarshe na kwanaki 40 da yawancinsu ke gudanar da azumi. Bishop Luka Sylvester Gopep shine shugaban Kiristoci mabiya ɗarikan Katolika a jihar Neja, wanda ya jaddada mana muhimmancin wannan rana a gare su.
Wannan rana ce Yesu, in ka tuna da kalmominsa, ya zo duniya na musamman domin ceton 'yan Adam. Ya fara wannan aikin ceto jiya da aka kama shi. Yau ya yi wannan cika wannan babban aikin ceton da ya zo yi. A yau ne aka kashe shi. So yau mabiyan addinin Krista suna tunanin wannan sadakar da ya yi domin ya ba su wannan ceto.
Ita kuwa Madam Patricia Philip ta faɗa mana cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu wurin kiyaye abubuwan da littafi mai tsarki ya hane su da yi a wannan rana.
Idan ka tuna da wahala da Yesu ya sha, dole za ka shiga cikin hankalinka, za ka yi abin da ya kamata. Kama akwai abubuwa da dama da aka gaya mana cikin Littafi Mai Tsarki wanda ya kamata kada mu yi, wanda ba kyau. A wannan rana sai gan duka an kiyaye. Yawanci mutane ba su yi abin da ba kyau, saboda kana cikin tunanin abin da zai taimake ni har in samu shiga mulkin sama.
Sa Matthew Akoka Ɗaya ne daga cikin masu gudanar da wasannin kwaikwayo da ke nuni da yadda ƙarshen Yesu Almasihu ya kasance a irin wannan rana ya bayyana cewa.
Muna kwaikwayo abin da ta faru a lokacin nan, so muna nuna ma mutane yadda Yesu ya sha wahala har ya kai ga mutuwa. So shi yasa muna wannan kwaikwayon yau. So zai zama abin da za mu faɗa ma yaranmu wata rana wannan lokacin haka ga abin da ya faru, ko muna so kuma in kun gan abu haka sai ku jimre.
Shi ma Joseph Yakubu, guda daga cikin shugabannin matasan Katolika a jihar Neja, ga abin da ya ce.
Abin da ya kamata ga Christian, most especially rana ta yau, shine mu mai da hankalinmu mu san cewa mu mabiyan Almasihu ne, mu kuma ya kuma kasance halayenmu na bin Yesu Almasihu ne.
Bishop Luka Sylvester Gopep ya yi amfani da wannan rana domin yin kira ga shugabanni a Najeriya.
Ya zama tilas ne waɗanda Allah ya auta masu su kyautata, su sadakar da waɗansu abubuwa domin kyautata rayuwar waɗansu. Mu mun san da cewa Allah ya ɗaura su a karagar mulki. Matsananciyar wuyan da jama'a suna sha yanzu, su ba sa shan shi. So idan za su yi koyi da halin Yesu wadda ya sadakar da ransa domin mu samu ceto, su ma su sadakar da son zuci domin su kyautata ma jama'a gaba ɗaya na kasanmu Najeriya.
An buƙaci mabiya addinin Kirista da su yi koyi da halayya da ɗabi'un Yesu Almasihu a irin wannan rana domin samun makoma mai kyau a nan duniya da kuma sama. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
To yanzu sai shirinmu na gaba.
Cin zarafin jinsi na ci gaba da kasancewa matsalar da ake neman hanyoyin magancewa duba da yadda yake haifar da rashin samar da ci gaba a cikin al'umma. Wannan na daga cikin dalilan da yasa a yanzu ake samun mata masu waƙen baka da ke amfani da fikirar da suke da ita a wannan fanni wurin yin rubuce-rubuce da ke taimakawa wurin fahimtar da al'umma illolin cin zarafin jinsi, musamman ma ga mata da ƙananan yara, tare da janyo hankulan mahukunta wurin ɗaukan matakan da suka dace. Kazalika irin waɗannan waƙe da ake samu an yi amanna da cewa suna taimakawa wurin ƙarawa waɗanda ake cin zarafi ƙwarin gwiwa wurin cimma burukansu na rayuwa. Shirin Rayuwata a wannan rana ya yi duba ne akan yadda waƙen baka da ake samun irin waɗannan mata na yi ke taimakawa wurin yaƙi da matsalar cin zarafin jinsi. Bakinmu a wannan rana sun haɗa da Fatima Adamu, mai waƙen baka daga jihar Neja, sai kuma Abba Abubakar Yakubu, manazarcin waƙen baka kuma ɗan gwagwarmaya daga jihar Filato. Amma kafin nan ga wakilinmu na Abuja, Ismail Karatu Abdullahi, ɗauke da rahoto.
Rayuwata.
An jima ana amfani da waƙen baka a wasu yanki na Najeriya wurin isar da saƙonni da ke da alaƙa da halin da al'umma ke ciki. Sai dai a baya-bayan nan ne dai mata suka ɗauki wani sabon salo na amfani da wannan waƙe wurin bayyana matsaloli da mata da ƙananan yara ke fuskanta na cin zarafi da dai sauransu. Aliya Muhammad Dattijo wata marubuciyar waƙe ce a jihar Neja da ta bayyana cewa.
Yanda nake mace, dole dai abubuwan da zai shafe ni ne yawanci, kuma a yanda yanzu nake da aure akwai matsaloli, akwai ƙalubale, akwai dai abubuwa dai da yawa da zaka so ka wayantar da mutane a kai. Yawanci irin abin da zaka yi aiki da kenan.
Ita ma Fatima Muhammad Mudi da ta ƙware a wannan fanni ta ce ta ɗauki waƙe a matsayin wata dama ta isar da saƙon zuciyoyin waɗanda ba su da damar yin hakan.
Na ɗauki waƙe a matsayin hanya na isar ma marasa murya da saƙonsu. Misali shine a turance wata ina nufin voice for the silenced kenan. Kowace mace tana da salon nata, amma dai a taƙaice yawancin mata suna ɗaukar rigan abin da yake faruwa ne a al'umma su saka.
Manazarcin waƙe kuma sananne a jihar Neja, Mustapha Sadiq, ya ce waƙe labari ne kuma ya samu karɓuwa da a yanzu gudunmawar da yake bayarwa a yaƙi da cin zarafin jinsi da sauran matsalolin da ta addabi al'umma ba zai misaltu ba.
Content da ke cikin poetry zai iya koya mutane different forms na gender-based violence. Poetry da ka gani labari ne, kuma masu rubutun poetry a duniya sun yi amfani da wannan tool su koyar da mutane akan gender-based violence.
An buƙaci marubuta waƙe ba iya mata kaɗai ba da su ƙara jajircewa wurin amfani da wannan dama suna bayyana matsalolin al'umma domin samun mafita.
RFI.
An gaida Ismail Karatu Abdullahi da wannan rahoto. Yanzu kuma sai tattaunawarsa da Fatima Adamu mai waƙen baka daga jihar Naija.
Gaskiya tun ban kai haka ba ina makaranta na yi rubutu da ɗan dama akan gender based. Ya zo wa extent inda sai da a gida aka ce min kai za a bai da ni feminist idan har na ci gaba da kowane program na tafi na mata ne. So mostly ana son a rinka fatakar da al'umma. Mata suna going through different types of violence one way or the other. So kowa yana son ya wayantar da al'umma a samu koda ba a cire problem din gaba ɗaya ba, a rage shi sosai sosai.
Za ki tuna wasu daga cikin waɗanda kika yi kuma suka samar da kaman mafita a cikin al'umma?
Ko lokacin corona ne, ko wani lokaci ne da ana zaune gida aka yi yayin wannan rape kala-kala, da a lokacin an yi rubuce-rubuce sosai. Ni ma na san na yi wani rubutu. Bayan nan kuma akwai wanda a rayuwa ta ko ina zaka ga mace na facing different problems, na rubutu dai title din shi "Not Less of a Human", daga inda na yi bayani akan yadda namiji ne zai mare ka za a ce kai haƙuri, in kai ne ka mare shi za a ce kai daidai ba, do bai kamata ka taɓi wani ba, amma dai in namiji ne kuma a zamantakewan aure ya yi citin za a ce kai haƙuri, laifin ka ne ma. Idan ma mace ce ba ta da aure take sana'a ko kuma aiki take samu, za a ce a'a, bata isa ta samu ba.
Shin wani irin gudunmawa kike gani rubuce-rubucen waƙe da kuke yi ki barwa wurin yaƙi da wannan matsala ta wato cin zarafin jinsi?
Yana ba da gudunmawa sosai, saboda ko ni na koyi abubuwa da dama akan rubuce-rubucen mutane, don wasu in suka ji ana maganan cin zarafin jinsi za su ce ko rape ne kawai. A wani rubutu da aka yi ne na gane cewa akwai ma wanda magana ne kawai. Sai an rinka fadakar da al'umma za a samu sauƙi. In ka duba a mata daga yara har manya, 99% kowa na da labarin one way or the other inda aka yi violating.
Yanzu kuma sai tattaunawar shirin rayuwata da Abba Abubakar Yakubu, manazarcin waƙen baka kuma ɗan gwagwarmaya daga jihar Filato.
Alal hakika akwai ci gaba sosai da irin wannan rubuce-rubuce na waƙoƙin baka da zan iya cewa ake kan yayinsu ko suke shuhura, musamman a arewacin Najeriya. Duk da kasancewar a kudanci ba wannan shine karan farko ba, amma a arewa yanzu ne abubuwan suke bunƙasa sosai. Muna ganin matasa, musamman matasa mata, da suke fitowa suna bayyana ra'ayoyinsu, rayuwar da mata ke fuskanta, rayuwar da ƙananan yara ke fuskanta, rayuwar da al'ada da addini suka sa mata a ciki, da kuma yanayin gwagwarmaya da mata ke yi a rayuwa.
Ya kake ganin tasirin wannan waƙe na baka musamman wurin yaƙi ko magance matsalar cin zarafin jinsi? Kana ganin yana samun karɓuwa musamman a arewacin Najeriya?
Lallai saƙonin nasu yana isa kuma yana magancewa, saboda ba tun yanzu ba na gaya maka al'ummar kudancin Najeriya sun daɗe da yin nisa a wannan fage. To amma zuwan 'yan arewa cikin wannan harka da ƙaruwar yaɗuwarsu a ciki ya sa da wa'annan kalamai na waƙoƙin baka da aka isar kafin jawabansu.
Wani kira za ka yi ga mata masu waƙen baka?
Cin zarafin 'ya'ya mata da ake ta faɗi tashi ana yaƙi da shi abu ne muhimmi da ya kamata su mayar da hankalinsu a kai wajen faɗakarwa da tunatarwa da kuma ƙarfafa gwiwar 'ya'ya mata da aka ci zarafinsu, ta yadda damuwa da ƙunci ba zai hana su cimma burukansu na rayuwa ba.